Za ya gagari dan jarka, saboda yabanka da ƙaunar ka shewa an yi min doka. Ta ya dan tsintattu za a ce da shi ahlul baiti. A ya gausal azam bayyanar ka ta zama boyanka, a ya boyan boya daina ɓoye kai mun gano ka. Sufofi sun kare ya muradi yau a cikin taka, bayanin sufofi baya sa gane sunanka. Ashe suna da sufa an haɗe su ne a cikin zati.
Ashe suna da sufa an haɗe su ne a cikin zati.
Da ruhina da jiki ya muradi yau sun zauna ka, da zance na da shiru shehu sun shige a cikin naka. Kirari tilas ne za a yi wa wanda ya can koka, ashe jaje tilas za a yi wa wanda ya manto ka. Hijabi mai girma ga sufa tana neman zati.
Hijabi mai girma ga sufa tana neman zati.
Da kai kowa ke yin takama ya farkon taska, da ka riƙe gausi tabbas da ka biɗa sai an baka. Da ka je bashi kafin ka karasa an koro ka. Ashe hujjar kowa duniya kawai yabi bayan ka. Ashe duk mai kin gausal faridi lallai yayi latti.
Gashi daga mai kin gausal faridi lallai yayi latti.
Makanta mai girma zuciyar da ta rasa haskenka, ido ko ya manne za ya buɗe in ya ga haskenka. Cikin dukkan yanayi zuciyar mu na tuna girmanka, ka ta fara bango kan a tashi sai an dafo ka. Da an shiga gonar ka ya mura da an zo miƙati.
Da an shiga gonar kaya mura da an zo miƙati.
Ina mai nema dage ka nemi shehu da neman ka, ina mai son kallo zo ka kalli shehu ta kallon ka. Ashe igiyar sado ma da shugaba na hannunka, makullin taskoki babu ja gaba ɗaya an baka. Tajallin farko shine zuba cikin ismin zati.
Tajallin farko shine zuba cikin ismin zati.
To da an shiga lahuti dole ne a nemo hahuti, da an zo malakuti hallaran gaban ce jabaruti. Ashe ita nasuti damuwar ta tafi ta maluti, ashe ƙarshen galara shehu ne a nan ne miƙati. Da shehu nake samun da abin bida ainihin zati.
Da shehu nake samun duka abin bida ainihin zati.
Ashe sabko baya sa a riski gausi la shakka, rashin sabko baya sa a kasa riskar haskenka. Aje na saba ko jin kai tsaya kawai da kafafunka, da ka kwanta bacci sai mahasada su ga bayanka. Bukata ta kullum a cikin ka in ta zubo baiti.
Da buƙata ta kullum a cikin ka in ta zubo baiti.
Ni cikin dukkan yanayi shehu zana ambaci sunanka, da Ahmadiyar wani ke kwalliya hakikar sunanka. Ashe dan alfarma dole za ya gagari dan jarka, saboda yabanka da ƙaunar ka shewa an yi min doka. Ta ya dan tsintattu za a ce da shi ahlul baiti.
A ta ya dan tsintattu za a ce da shi ahlul baiti.
Nasiha ta ɗaya ce dan uwa tsaya a matakinka, da ka ki batun gausi in ka faɗi ba mai taso ka. Da ka munanta zato gunsa sai a shafe haskenka, da kai yunkurin cutar da nasa zai daki kwanyarka. Ashe azaliya ce ke tasarrufin abadiyati.
Ashe azaliya ce ke tasarrufin abadiyati.
A ya farkon suna so nake na gano sunanka, cikin sunan gausi ba ni wanda annabi ya baka. Ka keɓance ni da shi in zamo cikin keɓaɓɓunka, ka ban komai da yawa kar ka ban kaɗan dan girmanka. Saboda ƙarancin kairin wara abin duban zati.
Saboda karamcin kairin wara abin duban zati.
Ashe tsayuwar shehannan ƙasar mu na cikin taka, cikar shehi ko waye a ce da shi fa muridinka. Ya daina buƙatar komai kawai ya tare gonarka, buƙatar kowane shehi a ce ya dosa na haskenka. Kawai mu bi barhama wanda ya kibi ya bar titi.
Kawai mu bi barhama wanda ya kibi ya bar titi.
Ka dubi sa da cikar shiga teku ya bi na kaulaka, ka dubi cikar gibiri man shehu in ya siyar ɗauka. Duba Modibban Yola ya bi shehu na kaulaka, ɗan Usman ma Malam Tijani ya kura kallonka. Ahmadu Bayyarwa cikinsa ne ya yi miƙati.
Ga Ahmadu Bayyarwa a cikinsa ne ya yi miƙati.
Sarham kan fama shehu ya riƙe mun san haka. Malam duba Shaibatul Hamdu.
Ki gausu ba mu tunaninka, duba mai gora ya bi shehu ba ma shi ɗai ba. Sarkin niyyar gausi ta tsarkake duk niyyati.
Sarkin niyyar gausi ka tsarkake min niyyati.
Ai sarki sarki ne ko saraki na san kallon ka. Neman nema ne ga ka gani na tafi neman ka. Ya hasken faira suka karkace ta haskoka. Sani zuwa tilas din rijali yau na bayan ka. Ka take kowa ya hakikanin sunan zati.
Ai ka take kowa ya hakikanin sunan zati.
Mai daɗin kai shi za ya so ka in ya ji sunanka. Taɓaɓɓe shi ne za ya ki ka ɗaukau ya ɗauka. Ni dai na bi ka tun a faruwa na bi bayan ka. Bana ja.